الكريم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Za mu ci gaba da karatun na Kashful Ilbas, wanda muna cikin fasali wanda yake alkalamu ala shaɗahatul majazi. Na'am.
إذا علمت ذلك فإياك أن تنكر على فقير سمعته يقول: أنا عبد الله الآن لا خوفا من ناره ولا رجاء لثوابه.
To in dai ka fahimci wannan, ka san wannan, to ka shedinka ka yi inkari in ka ga wani na Allah mutumin kirki yana cewa ni bawan Allah ne a yanzu, bawan Allah ne, ba wai na sunkuya wa Allah, na rankwafa Ubangiji, ba wai don tsoron wutarsa ba, ba kuma ƙaunar Ubangiji ya mun sakayya ba, kawai don ya cancanta a mar haka ne.
فإن ذلك من مقامات المبتدئين في الطريق لا من مقامات الكاملين.
Ya ce to in ka ji wannan daga cikin hanya ne mubtadi ai kenan, kamar yan firamare, a lokacin mutum kuma ya fara tafiya, ruhin sai ya fara tafiya zuwa ga Allah. Yawa, ba wai na ga cikin mukamai na wanda suka kamale ba, wanda ya zama sun cika kuma. Na'am.
وذلك أن المريد إذا واظب على الذكر وأكثر منه ليلا ونهارا
Ya ce wannan kenan domin cewa shi muridi idan ya lizumta, ya zama ya dawwama akan yawan zikiri, yawaita yin zikiri dare da rana,
يرى حجابه ضرورة.
Ya ce to zai ga wato shamakinsa, yawa, abu ne wanda yake larura ta dole. Yawa, abin da zai shiga ya shiga tsakaninsa da Ubangiji, zai ga abu ne wanda yake tabbas dole.
وإذا رأى حجابه رأى الفعل لله تعالى لا للعبد.
To in yana yawan zikiri zai dinga ganin hijabinsa, zai dinga ganin kaskancin kansa, zai dinga ganin hawarsa. To yayin da kuma hijabinsa ya dinga sirancewa, zuciya tana daɗa yin kyau, zuciya tana daɗa yin kyau, to nan ne kuma sai kaga shi muridi sai dinga ganin dukkanin wani aiki, sai dinga ganin sa daga Allah, lalal abdu, ba wai na bawan ba. Na'am.
ويسمع نداء الحق تعالى من فعله بنحو ما من معناه.
Ita to sai dinga jin wato kira, wato na'am, za ku koma ma'am tayar Allah kiyaye fatiha da salatul fatih. Wato ya dinga jin hatifi daga cikin aikin nasu da kwatancin abin da yake ma'anarsa.
ومن أظلم ممن عبدني لجنة أو نار.
Sai dinga jin kamar wani lisani, wani hatifi yana ce masa, to ai babu mafi zalunci ga wanda ya bauta wa Allah saboda aljanna ko saboda wuta. A cikin lisanin, a can cikin hatifi zai dinga ji kamar ana gaya masa a cikin ruhinsa. Haka kamar zai dinga cewa kenan, ah, yanzu inda ba dan Allah ya kwadaitar da ni aljanna ba, bai tsotar da ni wuta ba, ba zan bauta masa ba kenan. Sai dinga jin haka kuma wannan a cikin lisaninsa.
لو لم أخلق جنة ولا نارا لم أكن أهلا لأن أعبدا.
To yanzu sai ya ji kama ana ce masa, kama Allah yana wani lisani yana gaya masa, yanzu Allah da ba dan ya cancanta da bai halicci aljanna ko bai halicci wuta ba, bai zamo ya cancanta da abauta masa ba kenan.
فيجعل العبد يستحيي من الله تعالى أن يعبد الله تعالى خوفا من نار أو رجاء لثواب.
To sai ya sanya bawa ya dinga jin kunyar Ubangiji bisa ya bauta wa Allah don shayin wuta ko kuma don ƙaunar sakamako. Duk da yin hakan daidai ne, yawwa, kai wani abu kana raja'in sakamako ga Ubangiji ko kana neman tsari ga wuta, duk gashi nan shi na cewa ajinni minan nari minan nirani ma biya taqatun biruyatil niranin fajsim ya karwa. Yawwa, to amma na a cikin ruhinsa ne kuma yayin da ya zai dinga jin haka, zai ce to ai ya cancanta ko ba dan haka ba Allah abota masa. Yawwa, ko Allah bai kwadaitar da ni aljanna ba, bai tsoratar da ni ga wuta ba, ya cancanta ga abauta masa. Zai dinga jin haka a cikin ruhinsa.
لأن أحدا لا يطلب أجرا على فعل غيره.
Domin cewa ai shi mutum baya neman sakamako a bisa aikin waninsa. Yawwa, mutum zai dinga jin haka. To a lokacin yana ganin dukkanin wani aiki daga Allah ne, dukkanin gudanar wani aiki daga Allah ne. Yawwa.
وإنما يطلب الأجر على فعل نفسه.
Ya ce to ai kaga shi mutum ai yana neman a saka ya masa absa aikin kansa, abinda kai na kanka shi kake nema a saka ma.
وكل من رق حجابه من المريدين شهد أنه لا مدخل له في وجود أفعاله.
Ya ce duk wanda hijabinsa, shamakinsa da Ubangiji ya sirance, ya zama ya sirance, ya zama ya rauni, to daga cikin muridai, to sai dinga shuhudin cewa ai shi ba shi da wata mashiga a cikin samuwar ayyukansa, sai dinga ganin duk ayyukansa, duk abin da ya gani zai dinga gani kuma wani daga Allah ne. Yawwa, kul kullum min indillahi, kamar yadda faɗa cikin Alqur'ani. Yawwa, ma asabaka min hasanatin fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsika. Can kuma sai ya ce kul kullum min indillahi, da mai kyan da mara kyan duk gabaki ɗaya daga Allah ne, komai duk daga Allah ne. Yawwa.
إلا بقدر نسبة التكاليف فقط أدبا مع الشريعة المطهرة.
Ya ce kaga zai dinga shuhudin cewa ba shi da wani shigogo a cikin samuwar ayyukansa sai dai gwargwadon dangane na takalifi kawai. Ubangiji ya ɗora masa aiki yana yi adaban
مع الشريعة المطهرة.
don yin ladabi kuma da shari'a wadda ake a mutahara, zai dinga yin dangane da cewa Ubangiji ya umarce shi da abu kaza. Yawwa, yana yi duk abin da yana shuhudin cewa Allah ne ya umarce shi da wannan, amma a can cikin zuciya yana ganin cewa a haƙiƙa dukkanin ayyuka suna gangarowa ne daga Allah. Yawwa.
ويرى كشفا ويقينا أنه كالآلة التي يحركها المحرك على الخارج.
Ya ce yana gani a bisa kashafi, a bisa yaƙini cewa shi kamar wata ala ce da mai motsa ta yake motsa ta. Yawwa, shi ne yake cewa a cikin nan wal abdu kalqalam, shi bawa yadda ka san alƙalami haka yake. Yanzu ka ɗauko alƙalami kana rubutu da shi, kana rubutu, alƙalamin ya san me za a rubuta? Ai bai san bashi da ikon ya ce rubuta kaza da ni ko rubuta alkhairi ko aka san sa ba. A kai mai rubutun kai ne abin da aka rubuta ko mai kai shi alƙawari alƙalamin bin ka zai yi. To haka shi ma bawa yake. Yawa, sai yadda aka yi da shi a bisaɗi na haƙiƙa. Yawwa, baka da zaɓin kanka, duk wani aiki da gani kawai haka yadda aka nufa da kai hakan za ka yi. Yawwa, haƙiƙa duk aiki kawai Allah ne yake tasarrufi da lamurkansa.
كما أنه خالق لذات الأمر فكذلك هو خالق لفعله.
Kamar yadda Ubangiji ya zamo shi ne mahalicci ga zatin bawa, Allah shi halicci zatin bawa, to haka kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala shi ya halicci aikin bawa, shi ma aikin naka shi yayi. To ai kaga ya tabbata cikin hadisi ko? Yawwa, tun kan ka fito duniya komai duk abin da za a yi Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gama shi. Shi yasa zaka ga a cikin hadisi ingantacce kaga yake cewa yayin da nudufa dugon mani ya sauka a cikin mahaifa, yawwa, ya ce tana sauka ne akan tafin mala'ika. Idan ta dugu zai tambayi Ubangiji ya ce ya Allah, ya Rabbi, a zakarum am unsa, namiji za a yi ko mace, ashaqiyin am sa'idin, shin za a tabbatar da shi dan wuta ne ko dan aljanna ne? Famal fi'ilu, idan ya fito duniya wani aiki zai yi? Komai. Famar rizqu, menene arzikinsa? Famal ajalu, yaushe ne ajalinsa? Fayyuktabu fi baɗan ummihi, sai a tabbatar da wannan a cikin mahaifiyarsa. Da ko harara za ka yi, tuni an tabbatar da ita za ka yi harara. Duk aikin da duk wani abu da za ka ci, in ka ga baka samu abu ba, to a can daman ba kaddara ma za ka samu ba. Yawwa, duk abin da gani to yadda ka san dai rikodin na tape da ake yi, kaga yanzu in aka zo rikodin ɗin nan da ake, in aka yi rikodin daga bayan aka zo abin da aka yi rikodin din dai shi za a gani. To ita ma duniya haka take. Idan ka fito abin da can aka kaddara ma a cikin fil azal tun abin da aka, to kawai shi zai dinga fita, surr, shi zai ta fita, shi zai ta fita. Yawwa, kuma abin nan da Allah ya kaddara ma duk yadda wani ya zai tare shi ba zai tare shi ba. Yanzu aka kaddara ma sai ka kai shekara 90, ko me za ka yi sai ka kai wannan shekaran, in dai fil azal Allah ya kaddara haka ɗan nan. Shine za ga wani na ta shiga haɗarurruka, amma kuma abin da Allah ya tabbata masa ɗin nan dai ba makawa. Yawwa, to haka sai dai fita, komai zai ta fita. Sai yayin da komai ya ƙare, arzikin ya ƙare, ajalin ya ƙare, aikin ya ƙare, to kuma ta Tun kuma sai ya tsaya, sai ya tafi lahira. Yawwa, to shi sa Allah yake abun tsoro. Yawwa, kaga sahabbai suka ji irin wannan, suka ce, ya Rasulullah, to shikenan, in dai haka ne, me amfanin aiki? Kowa ya dogara da abin da aka rubuta masa. Sai ya ce kullum muyassarun lima khuliqa lahu, au kama qala. Kowa kuma an yassare masa da abin da aka halicce saboda shi. Idan daman tun fil azal an kaddara kai sa'idi ne, ma'ana mai arziki ne, kana da cikin mutanen kirki, to idan ka fito duniya sai ka dinga aikin mutanen kirki, sai ka fito a musulmi, sai ka fito cikin musulmai, iyayenka musulmi, an sa ma suna musulunci, ka zo kana sallah, kana ibada, kana aikin kirki, to dama an kaddara ma kai mutumin kirkin ne kenan, kana daga cikin rahamar Ubangiji. Wanda kuma aka kaddara masa can kuma wani sai ga kuma ya fito shi kenan a tsakanin kafare, cikin kafare, ya tashi cikin kafirci kenan kuma, inda kuma ba kuma azaliya ta tashi ba, a can an kaddara masa cewa shi yana daga cikin rahamar Ubangiji, ayyukan nasa kuma an kaddara masa cikin yan wuta yake, ai aikin yan wuta ne, zai zo i tabar nan, ya tabar nan, ya tabar nan, ya tabar nan, sai ya rage dan taki ɗaya ko sakan, sai kuma imani ya shigo shi, sai ya tafi. Da yawa ana haka, wani tabar nan sai tab, ko kuma can azaliyar ta juya, ya zo ya ta aikin alheri, sai can ƙarshe kuma sai kuma a canja, wal iyazu billah. Allah ka kiyaye mu. Yawa, to haka lamarin Allah yake. Yawa, to in mutum ya san haka, to sai ya hutar da kansa. Idan kai abu akan abu, kaga abu dai abin nan, to ka tabbatar daga Allah ne, sai ka huta. Alhamdulillah. Je kawo shi wanda bai sani ba, bai san haka ba, sai dai ya karanta abin kawai ya wuce shi. Shi kuma wanda yake arifi, arifin billahi, shi wannan katin zai dinga shuhudinsa ne a cikin ruhinsa, zai dinga jin abin a cikin ruhinsa. Yawa, a aikace zai dinga abin, zai dinga jinsa. Yawa, to wancan wanda bai sani ba, in ya ga wannan shi arifin a cikin wannan halin, sai ya ce zai masa inkari. Yawa, saboda shi iya ya karanta yake, bai san aiki da sha'anin ilimin ba. Alhamdulillah.